Wa mai gida. Tambaya ce mai sauƙi, in dai ka ansa ta ka ci 50,000. Akwai wata rabbana a Ƙur'ani wadda ba a roƙon Allah da ita. Rabbana ce amma kuma ba a roƙon Allah da ita.
Ba a karanta. Na san dai akwai surar da zaka ce ba za a yi mata bismillah ba. Because na sani akwai ta Alƙur'ani, but amma duk rabbana da ana roƙa Allah in ka ce rabbana.
To wannan ita kuma exception ce.
Exception ce a cikin Alƙur'ani?
Eh.
Kai, gaskiya ilimi na bai zo wajen ba, ban gane
To shikenan.
Assalamu alaikum. Malam Suleiman, barka dai. Yanzu naga ka saka wannan abin akan shafinka, wannan tambayar ta ƙayatar da ni. Wato wace rabbana ce a cikin Ƙur'ani ba a yin addu'a da ita, ba a roƙon Allah da ita? Gaskiya haka ne. Lalle akwai irin wannan a cikin Ƙur'ani da zaka ji su a ma'anarsu, a abin da mutum ya saba ji, sai ka ji ma'ana ce mai kyau da har zaka ɗaga hannu ka addu'a da su. To amma kuma idan mutum ba ya san fassara ba, in aka fassara wasu sai ka ji lalle lalle ba za a yi addu'a da su ba. Kamar irin wannan da ka faɗa. Lalle akwai rabbana da ba a roƙon Allah da ita, ba a addu'a da ita. Za ka ga har malamai suna warewa rabbanoni a cikin ko ƙarshen wani littafi ko a cikin Ƙur'ani, za ka ga an waro su rabbana rabbana kaza guda 72. To a cikinsu akwai wanda ake warowa sai ana addu'a da su. To amma wannan da ka tambaya, lalle ba a roƙon Allah da ita, saboda kafirai ne da suka kai matuƙar kafirci, a kafirci suka riƙa suke izgili ga manzon Allah cewa suna nema a kawo musu azaba tun daga duniya, tun kafin ma a je lahira. Kuma da rabbana suka yi amfani, yadda za ka ɗaga hannu ka ce rabbana atina fid dunya hasana, haka suka yi amfani da suka yi da rabbana suka roƙi wannan azabar saboda izgilanci. A cikin suratul abin nan, suratu Dawud ko suratu Sad, inda Allah yake faɗa: wa ma yanzuru haula illa sayhatan wahidatan ma laha min fawaq wa qalu rabbana ajjil lana qittana qabla yawmil hisab. Saboda kafirai sun kai kafirci, sun kiyarda da Allah, suna cewa wai rabbana ajjil lana qittana, suna cewa ya Allah ka gaggauto musu da azaba, da rabonsu na azaba. Suna cewa Allah ya gaggauto musu da rabonsu na azaba tun kafin ma a je kiyamar. Ba manzo Allah yana cewa sai an tashi kiyama ne za a musu azaba in ba su yarda da Allah ba? To su shine suke cewa su a kawo musu rabonsu na azaba ma tun kafin ma su je, tun kafin ma ranar kiyama ta zo ta. To kaga mutum ba zai zo ya daga hannu yana addu'a ya riƙa cewa rabbana ajjil lana qittana qabla yawmil hisab ba. Wannan babban kuskure ne. Da an fassara masa abin da yake faɗa, to lalle lalle zai gane yayi kuskure. Yana cewa ya Allah ya gaggauto musu da rabonsu na azaba tun kafin a je kiyama. Amma kaga yanzu kaman addu'o'in da ake yi irin su rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar, a cikin addu'o'i ma babu addu'a da tafi wannan. Ka roki duniya, ka roki lahira. Ya tabbata manzo Allah sallama yana yawan maimaita wannan addu'ar. Sannan ba addu'a da tafi daraja kamar addu'ar da ta zo a cikin Qur'ani kai tsaye. To shine za ka ga malamai suna warewa ana yin su. Akwai rabbana a Qur'ani sun kai wajen guda 72 ma ina ji. So za ka ga malamai suna waro su ana addu'o'i da su, amma a cikin su akwai wanda ba a addu'a da su. Daga ciki akwai wanda malamai suna ganin ba za a yi addu'a da su ba, irin su kaman a wa hum yastarikhuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra allazi kunna na'mal. Ita ma wannan malamai da yawa suna ganin ba za ka zo ka riƙa ka daga hannu kana rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra allazi kunna na'mal ba, saboda yan wuta ne sai da suka shiga wata suke jin azaba, sannan suke addu'a suna cewa ya Allah ya fitar da su su koma duniya, za su je su aikata aikin alkhairi ba irin wanda suka yi a baya ba. To kaga wannan ai magana ta riga ta lalace lokaci. Sannan kaga akwai irin su Allahumma a cikin Qur'ani, akwai Allahumma guda biyar wadda Allah ya faɗi sa Qur'ani, wadda zaka iya addu'a da su kace Allahumma kaza kaza, irin su Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i, kaga addu'a ce zaka yi. Irin su Allahumma malikal mulki, irin wannan su guda biyar ne. To amma akwai wata guda ɗaya wadda ita kuma ba za ka yi addu'a da ita ba, wadda in an fassara ma'anarta ba za ka ji ma'ana ce ita ma irin waccar. Su ma kafirai ne da suka kai kafirci, suka ce to idan Allahumma in kana haza huwal haqqa min indika fa amdir alaina hijaratan minas sama'i yawitina bi azabin alim. Suna gaya manzo Allah wai Allah idan wannan alqur'ani shine ka saukar, shine gaskiya daga wajen ka, ba wata gaskiya sai wannan Qur'ani, in ji su, wai fa amdir alaina hijaratan minas sama'i, suka ce wai a musu ruwan duwatsu na azaba daga sama, awitina bi azabin alim, ko a zo musu da wata azaba mai raɗaɗi. In dai har da gaske Qur'anin gaskiya ne, to a musu ruwan duwatsu na azaba kuma a zo musu da azaba mai raɗaɗi. To kaga wannan mutum ba zai zo ya addu'a da wannan, ka zo ka ce Allahumma in kana haza huwa, ba za ka zo ka yi wannan addu'ar ba, kuskure ne wannan.
Saboda haka lalle lalle yan uwa mu ƙara dagewa da neman sanin Alkur'ani, sanin karanta shi, da kuma ƙoƙarin fahimtar ma'anoninsa, da kuma ƙoƙarin ɗabbaka aiki. Lalle wannan shine abin da ya dace gare mu sosai. Wallahu ta'ala alam. Allah ya ƙara mana himma da ikilasi akan sha'anin Alkur'ani mai girma. Allah ya ƙara fahimtar da mu ma'anoninsa, ya kuma ba mu ikon yin aiki da abin da muke karantawa. Allah ya gafarta mana, Allah ya saka wa iyayenmu da malamanmu da alkhairi. Wallahu ta'ala alam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.